To, jama'a, assalamu Alasalu mai kankan jama'a, na magana kai tsaye daga ƙasar Amurka. Jama'a, muna tare da Sheikh Nasiruddini a Najeri. Muna tare da shi da za mu tattauna akan rudanin Sheikh Nasiruddin Albani. Kashi na bakwai kenan da za mu zauna da Malam Nasir. Amma kan haka, jama'a ku yi haƙuri, za mu tafi minti ɗaya mu sake dawowa.
Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne na yi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da na yi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci, mai Qur'ani kuma. Ya mai Makka mai Madina, ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma. Mai Sayyidina Usman, Abubakar, Ali da Umar mun bi ka. Ya kai annabi, annabi, ya kai annabi, annabi, Mustapha nabiya, san ka ya cike.
To jama'a da ke sauraron mu akan wannan shafi na Sarki Zaki MKK, shafi uku ke sauraron mu akan wannan da kuma masoya na Sarki Zaki da Sarki Rasulun Amin TV. Muna tare da Shek Malam Nasir, Shek Malam Nasir Shek Ado Musa Tafawa Balewa a Najeriya akan wannan zance da za mu shigo na Shek Nasir Din Albani, kashi na bakwai kenan da za mu shiga. Jama'a, a wannan shafi har yanzu muna tare da Malam Nasir sosai. Za mu shiga cikin karatuttukan sosai insha Allahu akan waɗannan hadisai sosai da ake nufin cewa wannan hadisai ya kawo ruɗani. Bi ma'ana Shek Malam Nasir yana nufin cewa kaman ai an yi zamani kaman irin su Buhari da su Sahih Muslim da suka yi wahala suka tattaro hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma aka nuna cewa cikin wahalansu da suka zo waninsu ma ko aure ma bai samu daman ma ya zauna wai yayi tunanin ma wai zai yi aure ba, amma ya sarkaka lokacinsa ne ya ba wa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana ya tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka hadisi ma ɗaya shi Buhari kamun Sahih Buhari kamun ya karɓi hadisi ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai shi yayi wanka, yayi alwala, yayi nafila, sa'an nan ya karɓi saboda girman wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato shi aka samu bayan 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 Buhari ga waɗanda ke cewa wai Malam Nasir bai samu tarbiyya ba, ya dai zo yana maganan a kan shi Nasiruddin Albani. To shi Malam Nasir na nufin to bayan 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 Buhari sannan aka samu shi Nasiruddin Albani daga Albania. To shine wanda kuma yau kaman kan da Malam Nasir ke, to shine kuma aka samu lokacinsa ya zo ya zauna yake iya da'afa hadisan Buhari, yake iya sahaha, yake iya abin da ma shi Buhari ya nuna to ya zana wurin hadisi ana samo ingancin shi ne sosai a yanzu zamanin mun nan. She shi Nasiruddin, Sheikh Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi ta gaskiya ne ko ta ƙarya ne, sa'an nan a yadda. To shi Malam Nasir Ado Musa yana ganin cewa a'a, ba haka ya kamata a yi ba. Wanda ya yi wahala ya yi aikinsa ya kamata a bar masa aikinsa, a bar masa aikinsa kuma a jinjina wa aikinsa, ko da mun san saboda Allah da annabi ya yi, amma zai zama kamar walakanci ne ga shi ga Sahih Buhari. Sa'an nan kuma akwai wasu hadisai da shi Malam Nasir yake ganin cewa a'a, ya irin yawancin hadisai in dai wurin girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi a Sheikh Nasiruddin Albani yana iya da'afa, Yana iya nuna cewa wannan hadisi ba ta da girma, ba ta da asali. Sa'an nan kuma hadisi da ke bi ma'ana baya nuna daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana iya so a san kan kuma wa'annan hadisai da shi Sahih Buhari ya kawo da yau ake neman a ture irin wa'annan hadisai, kuma wa'annan hadisai su ne suna cikin wa'anda suke nuna girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin karatunsa ba wa fa ya ce shi Sheikh Nasiruddin Albani baya da ilimi ba ne ko bai karatu ba ne, a'a, amma wai ta fannin hadisi ana barwa mallumman hadisi ne, ta fannin fikihu kuma ana barwa mallumman fikihu ne. Haka ta kowane fanni mutum kana bar masa fanninsa ne. Shi yasa kama bi ta kungiyanci, shi mu ga cewa a'a, tun da mu muna ta kan hanyar ɗarikar Tijjaniya, shi muka ga wani malamin da wala Allah bai kosa bai kware a cikin hadisi ba, shi mu ce a'a, za mu mara masa baya. Ko kuma a'a, muna ta ɓangaren Izala, shi mu ga wani malamin da muka ga a'a, bai kware bai kosa a cikin hadisi ba, amma za mu bi ta ƙungiyanci, shi mu ga wani mun mara masa baya, ko kuma shi a haka ko istikama haka. Jama'a, za mu takaita mu ci gaba da karatu da Sheikh Mal Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bismillah.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah as-sadiq al-wa'd al-amin nabiyina Muhammadin ashraf khalqillahi ajma'in wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabati al-akramin al-gurr al-mayamin ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد, ‘yan uwa da suke tare da mu a daidai wannan lokaci daga ko'ina na sassan duniya, musamman wanda suke da kishi don su ga an ba da kariya wa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda damuwarsu ba shine ƙungiya ko suna ko ta'ifa ba, burinsu yanda gaskiya ta nufa da dukkanin musulmin duniya baki ɗaya. Ina ma kowa sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko, bayan na gaida Allah da godiya da yabo ga shugaban halitta, ina mika jinjinan gaisuwa ga shi abokin tattaunawanmu na wannan karatu. Yau gashi har mun kai ɗai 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 ɗai, mun kai kwana mun kai bakwai. A bakwai ɗin nan kusan an yi watanni kafin wannan, an yi shekaru, kullum sarki bai taɓa latti ba. To alhamdulillahi, a wannan lallai tabbacin kishi ne da neman ya ga an ba da kariya ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallama, wanda yake jagoran wannan shiri, wato shugaba na Rasulun Aminun, Sarki Zaki MKK.
Oyo, na gode.
Ina maka jinjina ta gaisuwa.
Allah ya sa. Na gode, Allah ya sa.
A kamar yadda sarki ya fara jawabi, alal haƙiƙa a wannan maudu'i da yau za mu tashi ne akan wato tattaunawa na bakwai. Idan 'yan uwa sun saurari sanarwar da aka yi yau a karatu da muka ɗauko mai dogon zango mai suna Ruɗanin Sheikh Nasiruddin Albani, wannan karatu yau ne insha Allahu za mu hau na bakwai kenan a cikin karatukan da muka yi. Wanda suka bibiye mu a wancan satin sun ji irin yadda muka yi ta ɗauki ba daɗi akan abin da ya shafi alakan Albani da iyayensa, wanda ba komai ya sa muka kawo wannan ba. Dalili, kamar yadda muka faɗa, malamai suna nan burjik ta kowane fanni wanda sun cancanci a ce musu malaman hadisi. Wasu suna nan a ɓangaren ɗariƙa wanda su ne majority, wanda mafi yawancin malaman mu sufaye ne malaman hadisi majoritinsu. Akwai wanda ba ma sufaye ba ne, ba su da alaka da tasawuf. Akwai wanda ma ba ahlus sunna ba ne. Wasu suna daga fannin Shi'a, amma duk hasadan ka san malamai ne, sun san fannin hadisi. Wasu suna nan daga fannin Wahabiyya, ba wahabiyya ba, salafiyya, kaman almajiran Ibn Taymiyyah al-Harrani, irin su al-Imam az-Zahabi, irin su al-Hafiz Ibn Kathir da makamantansu. Duniya ta shaida cewa sun karanci hadisi kuma suna da ahaliya a fannin ilimin hadisi.
Abin da ya sa muka kawo wannan shine sai wasu daga cikin 'yan uwa kuma suka ɗauko shi Albani, wanda ba zan ce 'yan uwa ba ne, wasu wanda suka naɗa kansu akan cewa su ahlul hadisi ne, musamman a wannan zamani sun fi kowa ƙaƙalo hadisi, ba su kula da maganar Imam Malik, ba su kula da Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Abu Hanifa, sauran magabata, ko da sahabi ne da su mai naƙadi su rushe shi saboda cewa wannan mutumin ya saba da Shak Albani. Wanda wannan muna da misalai ɗai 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 da dama akan irin wa'innan masu irin wannan aƙida. Sai ya zamto duniya ta shiga cikin wani irin hali na ruɗani. Hadisi zaka karanto wanda al-Imam al-Bukhari da kansa ya rawaita, al-Imam Muslim ya rawaita, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmizi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal, al-Imam wannan da ka kawo su, da ka kawo duk malaman hadisi. Amma duk wanda ka kawo duk irin ingancin hadisin sa ba za a yadda ba. Ko da Bukhari ne ya sa hannu ya ce wannan hadisin a guna ingantaccen hadisi ne, sai ya zamto sai sun gani shin hadisin nan Albani ne ya rawaito shi. Hasali ɗaya daga cikinsu yake rubutu yake cewa duk duniya babu yanda za a yi maganan hadisi a yau sai in an ce Albaniya ce, domin sai da shi ne wanda ya san cikinta da wajenta. Wannan abin sai ban mamakin cewa in dai har da a samu irin wa'innan masu wa'innan fahimtar suna ganin a duniya ta zamto babu wanda zai magana daga annabi sai ya sa Albani tsaka-tsaki, ko da wanda suka rawaito hadisin sun rawaito sun inganta hadisin, to ya zamto wannan kamar so ake a ɗaura shi a wani mukami na biyu, kamar ya zamo kai sahabban ma ba su samu kimarsa ba. Wannan yasa da yawa ƴan uwa suke kira, wasu ma daga Wahabiya suke cewa wallahi ba san cewa Albanin nan ba sahabi ba ne.
Wato shai, kamin ka ci gaba, wato kai kana ganin cewa kamar ana da'awar cewa Albani ya fi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ma.
Na'am. To ai abubuwan ma ba mun ce ana da'awa ba, hali yana nuna fiye da haka. Tunda dai in har da a samu cewa tabi'ai su haɗu su yi magana, masana ahlul hadith su yi magana, sai ya zamto duk wa'innan an mai da aikin su a ɓoye.
Na'am.
Albani ne wanda ya zo bayan su da shekara 300,000 da wani abu, ya zamto shine kawai abin ambato. To kaga an mai da aikin su nisiyan mansiyan kenan, aikin su kaman ba a gode ma abin da su suka yi ba na hidimtawa hadisi. Abun mamaki shine ba laifi ba ne kamar yadda wasu ke ta iya ƙoƙari su murɗa topic ɗin mu su mai da shi cewa muna magana ne akan cewa Albani ba malami ba ne kwata-kwata. Ɗaya daga cikin wasu malamai ya ɗauko littafi kusan guda 5 ya jera a gabansa, wani ebo littafi 12 ya jera a gabansa, ya ce iya wannan ya ishi ya yi raddi ma wannan mai karatu akan ruɗanin Albani. Abin da ya ban mamaki shine wannan adadin littattafan dukkaninsu ba mu da saɓani akan littattafai ne, ba mu da saɓani da su akan cewa larabci ne, amma abin da muke da ja a kansa shine Malam Albani, Sheikh Nasiruddin Albani, wannan malami ne da aka ɗauke shi aka ba shi takarda a fannin hadisi a lokacin da akwai malamai magabata wanda su ne suka cancanci wannan fanni, wanda shi tarihi ya tabbatar ko so ɗaya bai taɓa zama a gaban wani malami ko ilimin hadisi ba. Yaya zami da irin su al-Imam Bukhari da suka zauna a gaban malami dubu da kusan 200, irin su al-Imam Malik sama da malami 900, irin su al-Imam Muslim wanda sama da malamai 200, 300, irin su al-Imam Abu Dawud, irin su suna nan wanda sun karɓi hadisi akan hadisi ɗaya za su yi tafiya su je har wani gari. Amma sannan kuma wai sai a yau wani na zaune a cikin jaridu da cikin library kawai ya tashi ya naɗa kansa cewa shine gaba da su a fannin fahimtar ilimin hadisi, ta yanda idan sun zo sun kawo fahimtar su ba za a ɗauka ba sai dai a ɗauki nashi. Wannan yasa muka je ga bayani, muka koro zance, muka tsaya kan bayanin wane ne shi Albani. Kamar yadda kullum muna ƙara faɗi, karatunmu a wannan karatun da muke zango ɗaya muka aji, kuma zango ɗayan nan tattare ta muka yi ta yi, zango ɗaya muka yi a duk karatun da muka yi, kuma zango ɗayan nan tattare ta muka yi ta yi saboda ƙoƙarin mu yi mu shiga a cikin asalin karatu, wanda daga yau insha Allahu za mu fara afkawa cikin karatu. Abin da ke akwai kowa ya saurara, mun tabbatar da shi Albanin nan bai da malami a ilimin hadisi, ko so ɗaya bai taɓa zuwa gaban wani malami ya karanta hadisi ko da guda ɗaya ba ne, kamar yadda tarihi ya tabbatar. Hasali kuma wannan Albani mutum ne wanda yake ya yi rayuwa wanda yake mara kyau tsakaninsa da iyayensa. Hasali sai da ya kai yana kallon su a matsayin kafirci, ta yadda yake kallon kansa a matsayin Annabi Ibrahim. Kaga muna maganan ma ana maganan sahabbai, to.
Tunda ya kai ga yana misalta kansa a karatun da muka karanta a can baya, wanda ga nan littafi mun karanta, mun ɗaga littafi, Albani ya daidaita kansa da Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda wannan abun ba ƙaramin haɗari ba ne. Fatan mu Allah ya yafe mana, shi kuma Allah ya sa ya tuba kafin ya bar duniya. Wanda kuma suke da fahimta irin tasa za su mai da kansu ɗaya da Annabi Ibrahim, Allah ya sa su shiru. Ga nan littafi nan wanda kowa mun haska littafin, mun haska bangon littafin tukunna muka karanta wa mutane, wanda Albani da kansa yake cewa fama azunnu rajulan munsifan ya'tabiru hadha uquqan wa illa lakana Ibrahim alaihi salamu aqal li abihi. Yace in dai yanda yake da irin abun da ya dinga yi na jafa'i wa iyayensa, kamar yadda kansa a baya ya faɗa tabbatar, yace to in har shi ma yayi ya zama mai saba ma iyaye, Annabi Ibrahim ma a'udhu billahi, ya kai wannan abin ya jingina ga Annabi Ibrahim. Sannan a nan ya sake cewa dab'an sayuqalu huna kufrun, hunaka kufrun wa tauhidun. Za a ce abin da yake wa iyayensa kafirci ne da tauhidi, shi kuma muwahhidi ne, annabi ne. Sai ce to ai shi ma haka ne. Fa aqulu na'am, lakin huna aidan sunnatun wa taqlidun. Ni kuma sunna ce, shi kuma wancan dan gargajiya ne, babansa dan gargajiya, shi ko na kan sunna. Kamar yadda ya dinga iya ƙoƙari a yanda muka dinga karantowa, yana tabbatar da cewa babansa ɗin nan babu makiyin sunnan manzon Allah ne sallama. Amma kuma a wasu wajajen yana so ya ɗauka kansa, yakan nuna cewa shi fa babansa nan ga inda yake, ga inda yake. Kuma tarihi ya tabbatar kamar yadda aka fito daga bakinsa cewa babansa nan malami ne, wanda shi kuma malamin ma an shaida ga shi a cikin al'ummansa marja'i ne. Amma Albani domin kawai ya tabbatar da wani aƙida ya rusa iyayensa, ya tabbatar da son zuciyarsa. Allah ya tsare mu da irin wannan fahimta. Kamar yadda mun tabbatar da kansa ya kai ga yana cewa shi ɗin nan fa bai daga cikin yaran da suka samu albarkan iyayensu. Da kansa ya faɗi wannan kalmar. Idan yanzu ana fara magana, ya kai ga yanzu mutum da an fara magana, ni ai babana ya min addu'a, ni kaza kaza mama, to shi yana daga cikin wanda bai samu albarkan iyayensu ba, kamar yadda ya faɗa da kansa. Yana faɗin cewa ana tazawwajtu bi sa'yi, khatabtu wa abi lam yatadakhal wala zarani wala hanna'ani wala barakali. Babana bai ziyarta ta, bai ziyarce ni ba, bai shiga cikin lamari na ba, hatta aure na bai yi farin ciki da ni ba, sannan ko Allah ya min albarka bai yi ba. In ji shi da bakinsa da sautinsa da muryarsa. To wannan a taƙaice ba mu tsawaita wajen bibiyan wa'innan abin ba, sai dan wasu da suka zo suka kawo mana hari, suka nuna cewa abin da muka faɗi ba haka ba ne, da kowa ya sani. Karatun da muka yi na farko da na biyu har mun so mu tsallake mun shige kawai a matsayin kawai shifta ce. To amma sai wasu daga cikin wanda suke da karambani suka tada hayaniya da tarzoma cewa wannan kalamai da suke ji daga bakinmu gani suke mu ne muka kirkire ta. Wannan ta sa muka ce bari mu dan haska dan ba kafin nan, idan ku an samu wanda ya dawo to sai mu buɗe labulan kowa ya gani. To amma har yau alhamdulillahi bi iznillahi wa aunihi ba a samu wani wanda ya zo ya tabbatar a ilmance cewa abin da muke faɗin nan ba haka ba ne. Kuma duk littattafan da muke bayarwa muna godiya wa Allah, ɗaliban ilimi sukan kira mu su ce sun duba sun ga abin da muka faɗi yana nan a yanda yake. To iya wannan ya ishe mu mu gode wa Allah, ya ishe mu mu ƙara godiya, mu ƙara farin ciki, ya ishe mu ya tabbatar da cewa abin da muke kai akan gaskiya muke. Yau insha Allah shine karatunmu na bakwai. Kamar yadda kowa ya sani, a karatuttukan da muka gabatar mun sanar da cewa topic ɗinmu shine ruɗanin Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin fannin ilimin hadisi. Wannan ruɗanin abin da yasa muke so mu fitar da shi wa duniya, ya zamto wani irin abu ne wanda yake an nannaɗe shi wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan har aka bari Sheikh Nasiruddin Albani ya zama shi ke hukunci wa musulunci, to lallai hatta kafiran duniya za su samu ta cewa a kanmu da hadisan annabi. Dalili shine babu inda za a yi a duba da irin wa'innan ayyukan malaman da suka gabata fa dukkaninsu malamai ne, dukkaninsu malamai ne. Amma babu malamin da yake naɗa kansa ya ce ni ne wane, ni ne kaza, sai in ya cancanta da sharuɗan da malamai suka tabbatar na duniya. Amma shi ko a iya bincikenmu da muka yi, duk da gajiyawarmu, ba mu ga wani abin da ya tabbatar da wannan ba. Sannan mun tabbatar da wa'innan abubuwa da suka zo, wato nukɗoɗi ne babu daban-daban daban. Amma yau za mu tashi a nukɗa mafi girma daga cikin ruɗanin da shi Nasiruddin Albani ya zo da shi, shine ruɗani a cikin aƙida.
Ruɗani a cikin aƙida. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Wahabiyya daga Ghana ya kira ni, wanda da ya kira ni akan cewa yana so za mu tattauna akan abin da ya shafi ruɗanin Albani, wanda ban san kama sunan nakin wasu daga cikin malamai. Akwai wanda shi ma daga cikin nan Najeriya ne, wanda ana yabansa da cewa wai shi mai mimbarin sunna ne. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamansu wanda ya kai ga cewa khatib ne. Ya kira ya neme ni akan cewa yana so mu tattauna akan mas'ala ta Albani, domin yana da wasu abubuwan da ke ga zai ƙaru ko kuma ni in ƙaru da shi. Nace na yi murna da wannan. Kamar yadda kowa ya sani, al'ada ta ce duk wanda ya kira akan wannan mas'alan ba mu rufe ba, ko yaro ko babba, mukan saurari me zai faɗa, ko malami ko ɗalibi ko jahili. Wanda kuma yake gaba da mu ne mukan ɗauki shawarwarinsa in ya zo da abin da ke gaskiya ne. Wanda yake ƙasa da mu ma za mu ɗauki shawarwarinsa in ya zo da abin da ke gaskiya ne. To ya kira ne yake cewa yana so mu tattauna akan wannan matsala. Na ce ƙofa abu ɗaya yake. To amma daga cewa za a tattauna akan wannan matsala, sai na ce to alhamdulillahi, yanzu abu ɗaya ne, duk wanda za mu tattauna sharaɗi na guda ɗaya ne. Zan ba sa minti 10, tunda ɗaya daga cikin ɗaliban da aka turo su ya zo, iya zamansa ya gagara tabbatar da malamin Albani. To zan ba da minti 10. A minti 10 nan da zan bayar, kawai mutum ya kawo malamin Albani ne kawai in yana da shi, ba zagi ba cin mutunci, ko minti 2 kawai ka ce sunansa wane, ga littafi kaza, wanda ya karantar da shi ilimin hadisi. Duk da cewa ni na tabbatar da cewa mahaifinsa lallai ya kamata a ce ya karantar da shi, amma tarihi bai tabbatar da cewa fa Albani ya karatu a gaban babansa ba ma. Domin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda an shaida musu da ilimi a fannin ilimin hadisin kuma, a Sheikh Shu'aib Al-Arnauti, ya zo ya rushe cewa shi ba su yadda Albani ya karatu a gaban babansa ba, kuma kabilan su ɗaya, kullum tare suke da baban suke karatu. Sannan kuma Albanin ya zo ya tabbatar da cewa shi babansa bai karantar da shi ba a wasu wajaje, wani wajen kuma ya yi da'awan ya karantar da shi. To ala ayi halin ma mun sallama jadalan ya yi karatu a gaban babansa, amma kamar yadda ya faɗa bai karanta hadisi ba. To amma wanda ya karantar da shi hadisin muke neman guda ɗaya, guda ɗaya da ya karantar da shi hadisi, wanda zai zo a minti 2 ko a minti 5 mutum ya mana bayani kafin kuma mu shiga asalin topic. Topic ɗin nan ko wanda kaga kowa yake gudunta, na yi mamaki wanda a yanda da ni na zata da na ce aƙidan Albani za a tattauna, na zaci zan ga yatsu har sai na gaji. Na zaci sarki zaki kullum sai ka kira ni ka ban mutum 15 biyar. Yau mutum 15 suna neman a tattauna aƙidan Albani, saboda kullum da abin da aka fara kafirta iyayenmu shine ba mu da ilimin aƙida, ba mu da aƙida, ba mu da aƙida. Hikimar wannan karatun, ƴan uwa da nake ta ce musu, karatu ne wanda ba wai ƙaramin abu ba ne, yafi ƙarfin kawai magana akan Albani Albani. A'a, addini ne za a shige ta da zurfi, domin ya shafi imani, ya shafi tauhidi, ya shafi kuma zatin Ubangiji, ya shafi zatin annabin mu Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dalili kuwa shine a karatun da za mu fara yi mu tabbatar yau kowa zai ji inda za a shiga. Yanda ake cewa ruɗanin nan da nake gaya muku, mabiyan Albani kwata-kwata in dai mutum Albani yake bi, to zai gane cewa a ina ne, wai wani Allah ne Albani yadda da shi tukun. Albani a irin karatun da za mu zo mu yi, za mu gani inda ake wanda kake da awon ma kai ba wahabi ne.
A a a shai ya kuri ya kuri. Ka wani magana. Assalamu alaikum shek.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Shai, ka wani magana nan ka ce wanda ke bibiyan Shak Nasiruddin Albani a karatun nan da zaka yi, me shin zai zauna ya tunani cewa to shin wani Allah ma Albani yake bauta?
Wa alaikum salam.
Shai haka ka faɗa dai ko?
Haka muke faɗi, haka muke faɗi, haka muke faɗi.
Okay, to mu ji.
Domin karatu ne zai tabbatar da wannan. Shi yasa wa'inda suke ta maganganu a lokacin da aka zo aka yi zama, duk wanda ya zo idan mun ce za a tattauna aƙidan nan ta Albani sai ga yaƙi. Abin sai ya dame ni sosai. Ta yaya zan bi wanda ban yadda ma da imaninsa ba ko ban yadda da aƙidarsa ba, ko kuma ta yaya zan yi aƙidar da ban yadda da zan iya kare ta ba? Wannan babban haɗari ne wanda gabaki ɗaya insha Allahu za ku ji cewa ba wai daga ni ba ne ba, a'a, duk abin da zan karanto ba magana ta a ciki. Hasali zan karanto in danna Albani yayi magana.
Idan yayi magana, in ko wani ya taso, zan mai da malaman Wahabiyawa su da su rushe shi. Wasu ma har kafirta Albanin sun yi a cikin malaman Wahabiyawa akan fannin aƙidarsa. Wanda daga ciki za mu fara: a'udhu billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Nan ga littafin nan al-Imam Albani a cikin littafin sa Silsilatul Ahadith Sahih, a na shafi na 99, matba'a na farko wanda Maktabatul Ma'arif suka buga.
Shai shi Nasiruddin Albani shi ya zana wannan littafi.
Ɗab'i na farko wanda Wannan littafin sa ne da Albani yake magana akan waye Ubangiji, ƙarƙashin bayani akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wa ulama'ul kalami fi ta'wili ahadith sifati khilafan. Lallai wato malamai na ilimul kalam, wanda ana ce musu ulama'ut tauhid ko ilimul kalam, wa'innan malamai din wajen tawilin hadisai da ke magana akan sifofin Ubangiji suna da khilafan saɓani li dariqati salafi radiyallahu anhum, sun saba da hanyar da salaf suke, Allah kara musu yadda, wanda kowa ya san waye salaf a wajen shi Albani. Kamar yadda a wajen su idan an ce salaf, shugaban salafawa shine Ibn Taymiyyah al-Harrani, babu wani la ghair. Duk wani wanda ya zo bayan Ibn Taymiyyah shine ake maganan salaf a fahimtar Albani, domin da kansa na ga kawo yadda ya kawo Sheikh Salafiyin yake cewa Ibn Taymiyyah al-Harrani ne a cikin littafinsa. To a nan yake bayani, yake cewa kama khalafuhum fi ta'wili ahadith an-nuzul, ahadith nuzul Allah ta'ala ila as-sama'i dunya, kamar yadda ulama'ul kalam suka saba da salaf a fahimtar hadisai da ake fassarawa na hadisin nuzul, wanda ake ce Ubangiji yakan sauko daga sama, bi annal ma'ana nuzula rahmatihi. Yace ai malamai na ilmul kalam sun yi tawilin hadisin, suka ce rahaman Allah ne ke sauka. Wa hadha kulluhu mukhalifun lima kana alaihi salafu min tafsirin nususi ala zahiriha. Yace wannan dukkanin sa yana sabawa akan abin da salaf suke kai na fassarar nassosi akan zahirin nafsosi, duna ta'wilin, ba tare da tawili ba, au tashbihin, ko kuma tashbihi. Babu tawili, babu tashbihi. A nan karatu ne shi ma mai girma, amma za mu zo mu faɗaɗa shi. Kama kala ta'ala laysa kamislihi shay, kamar yadda Allah ya ce babu wani abu da yake daidai da shi, wa huwa as-sami'ul basir. Lalle Allah shine as-sami'u mai ji, al-basiru mai gani. Sai ya ce fa nuzuluhu, hadisin nan da yake ce Ubangiji yana saukowa, sai ce sauka ɗin nan da ake faɗi nuzulun haqiqiyyun, sauka ne na haƙiƙa. Sauka ne na haƙiƙa.
Allah na saukowa na hakika.
Yawa, sauka ne na haƙiƙanin sauka. Duk wanda aka ce nuzul a haƙiƙi ba majazi ba, kowa ya san sauka shine daga sama ka zo ko ƙasa. Haka Allah yake yi, in ji Albani. Wannan Albani ke bayani. Nuzulun haƙiƙiyun, sauka ne na haƙiƙa, amma yaliku bi jalalihi, wanda ya dace da zatinsa. La yushbihu nuzulal makhluqin, bai yi kama da saukan halitta ba. A nan akwai tanakudi a maganar sa, ya tabbatar cewa sauka ce ta haƙiƙanin sauka. To kaga kuwa idan bai yi kama da halitta ba, sai dai ya zama majazin sauka. Amma a nan ya ce dai nuzul ne haƙiƙi. Amma mu je karatu. Sai yake cewa wa kadhalika dunuwuhu azza wa jalla, kusancin da Allah yake da bayi dunuwan haƙiƙi, shi ma dunuwan haƙiƙiyan. Idan ka ji an ce Allah ya kusanci mutum, kusanci ne na haƙiƙanin kusanci. Idan an ce Allah yana kusa da kai ko Allah yana tare da kai, yanda wasu ke ce Allah na al'arshi, ya ce a'a, kusanci na haƙiƙanin kusanci, haƙiƙani, yanda misali in ina kusa da kai, in ke kusa da kai, to kusancin haƙiƙanin kusanci ne tsakanin bawa da Allah, ba yanda wasu suke canzawa ba. Nan kaga dai a nan in wancan ya saba da fahimtar malamai jumhur, to a nan ya saba da fahimtar Wahabiya gaba ɗaya, cewa Allah yana kusa da bawa haƙiƙanin kusanci. Kaga haƙiƙanin kusanci kenan, kusanci ne na Ubangiji da zati da bayinsa. To yake bayani, shi ke cewa yaliku bi azamatihi wa khassun bi ibadihi almutaqarribina ilayhi bi ta'atihi. Sannan kuma bayinsa wanda ke kusanta ga Ubangiji da biyayya, wa'innan kuma yana musu da khususiyya na keɓantaka na kusanci din daban. Wa wuqufuhum bi arafata talbiyatan li da'watihi azza wa jalla. Kusanci kuma Allah ya ƙara kusanci da bayinsa a Arafa, Wannan wani kusanci ne wanda yake tsakaninsu da Ubangiji Maɗaukin Sarki, saboda sun zo suna talbiya, labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika. A lokacin Allah yana tare da su haƙiƙani haƙiƙani, ba na al'arshi ba. An a fahimtar Albani, lokacin da ake talbiyar nan Allah yana nan a wajen haƙiƙanin kusanci, haƙiƙanin kusanci, haƙiƙanin kusanci, ba yana zaune al'arshi ba a wannan lokacin, haƙiƙanin kusanci. Na'am, za mu ci bayani. Sai ki gaba da cewa fa hadha huwa mazhabu salafi, ya ce yanda kuka ji ya faɗan nan haka duk salaf suke kai. Fin nuzuli wad dunuwi, bayanin
Wow.
Allah ilmin bizalika. Dan uwa, ka riƙe maka, in ji Albani, ka riƙe, kar ya zamo ka subuce ka karkace tare da wanda suka karkace, in ji Albani, an mazhabihim, daga mazhabarsu. Wa tajidu tafsila hadha al-ijmal, wannan bayanin da nake maka, ya ce ka koma littafi zaka same shi a tare. Wa tahqiq al-qawli fihi, da ka samu maganan a tabbace, fi kutubi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, amma a littafin malamin mu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, in ji Albani. Wa bi khassatin min kai a littafin ma in keɓance maka ka duba Majmu'atul Fatawa, littafinsa mai suna Majmu'atul Fatawa, in ji shi, ya ce faraji masalan, ka koma misali mujalladi na 5, shafi na 464 zuwa shafi na 478, in ji Albani dai kafa hujja da Ibn Taymiyyah. Sai ke cewa wa qad warada al hadisu, sai ke cewa wa qad warada al hadisu ala sawabi fiha hadisi, wa qad awrada al hadisu, Ibn Taymiyyah ya kawo hadisi da yake tabbatar da wannan bayanin daidai ne, shafi na 373, in ji Albani. Sai sake cewa wastadalla bihi ala nuzulihi ta'ala bi zatihi ashiyata Arafa. Albani ya ce ranan Arfa Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa Allah ya sauko da zatinsa, da zatinsa da la'asarin Arfa, ala nuzulihi ta'ala bi zatihi ashiyata Arafata. A ranar Arfa Allah ya sauko a wannan ranar da zatinsa, nuzulihi bi zatihi, ya sauko da zatinsa. Ina maimaitawa ne saboda ni ina ce ba zan mai martani ba a nan, zan bar shi da kansa zai warware kansa. Da alƙali da Albani ya ƙara gaba nan, kun ji yanda yake faɗi, Allah yana tasowa daga nan ya zo nan, ya sauko daga sama ya zo ƙasa, kamar yadda Allah yakan matso daga nesa ya zo kusa da kai. To tunda Ubangiji yana wannan, Albani sai sake faɗa cikin littafinsa Mawsu'atul Albani, wanda ɗaya daga cikin manyan almajiran sai tara, ba maganan almajirin ba ne, a'a, iya maganganun Albani ne a littattafan sai dinga cirowa da majalisan sai dinga cirowa ya tara, mai suna Shadi Ibn Muhammad Salim, wanda ana sawa a cikin littattafan Albani. Idan ka ce mausu'a na Albani, malamai da yawa kawai sukan sata ne a littafin Albani. Almajiransa ma in an ce littattafansa sukan kawo wannan littafin a matsayin littafin Albani ne, ba su ce littafin almajirinsa. Sai da komai yanda ka jin nan haka yake. Yake cewa a shafi mujalladi na 6, shafi na 347, ɗabi'i na farko wanda Markazun Nu'man lil Buhus wa Dirasat suka nashara littafin, babi guda Albani aka tambaye shi, hal yusafu Allah ta'ala bil harakati wal intikal, shin ana sifanta Allah cewa Allah yana motsi? Zaka iya cewa Allah yana motsi, Sarki Zaki? Zaka iya cewa Allah yana yin motsi wal intikali, ko kuma zaka iya cewa Allah ya tashi daga nan ya je nan, ya tashi daga nan ya fada a can? An tambaye Albani. To bar ku ji amsan Albani. Albani da ya tashi a nan sai ke cewa ku haɗa min wannan maganan da Allah guda biyu, wani Allah ne a ciki? Can ya ce Allah yana tasowa daga sama ya sauko ƙasa, tun da gashi nan yana saukowa kuma nuzul haƙiƙi. Duk wanda ka ce abun nan nuzuli ne haƙiƙi, sai ka nuna mana shi, shine ya taso daga sama ya sauko ƙasa. To a nan kuma bar ku ji amsan da zai bayar. Su'al, tambaya, fadilatu Sheikh, tambayan kenan, ya kai wannan babban shehi mai falala mai daraja, hafizaka Allah, Allah kare ka. Ana tambayan Albani kenan, hal yumkin an nasifa Allah ta'ala bi annahu yataharrak? Ya halatta mu ce Allah subhanahu wata'ala yana motsi?
Ya girgiza haka, ma'ana kaga anan jiki ne kenan.
Na'am.
Jiki shike motsi, jiki shike motsi. Wa dalilu idza kana aljawabu bi na'am? Mai tambayan ya iya daurewa sai ce, to akar kalla, in fa ce min eh, ba kai ce min zaka yi na'am ba, a ba ni dalili. Wa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi in ka bani amsa. Ash-shaykhu, to barka ji amsan Albani, sai yake cewa wannan littafi da manyan muka faɗa, mujalladi na 6, shafi na 347, yana warware kansa, sai yake cewa aljawabu, amsa, bisalbi wa laysa bin na'am. Amsa a ne, ba e bane. Allah bayi motsi, Allah bayi motsi haka haka, in ji Albani.
Na'am.
Sannan Allah bayi faɗuwa daga wani waje, daga sama ya duro ƙasa, Allah bayi wannan. Domin me yasa? At-taharruk wal intikal. Intikali shine Ubangiji ya taso daga wani waje ya zo wani waje. Motsi kuma shine ya matso daga can ya zo nan. Wannan shine motsi. Albani anan sai ya rushe. Kaga anan wanda ya imani da Allah a wancan fahimtan, to anan kuma Albani ya rushe maka wancan Allah a wannan fahimtan. To wani Allah zamu bi?
A can ya tabbatar, a nan ya rushe.
A can ya ce nuzul ne haƙiƙi. Hujjarsa shikenan, shine rudanin. Yanzu wayanda suke bin sa su za su ba mu bayani rudanin kenan da ake magana. Rudanin yanzu mun fara ne daga kan zatin Ubangiji kafin mu shiga. Shine Albanin anan yake faɗi, bari ku ji. A Sheikh shi Albani yake cewa la yajuzu lil muslimi, kwata kwata haramun ne ga musulmi an ya sifa rabbahu, ya ce Allah yana motsi, ko ya ce Allah yana tasowa daga wani waje ya zo wani waje, illa bima wasafa huwa nafsuhu, illa bima wasafa huwa nafsahu fi kitabihi, sai dai da abin da Allah ne da kansa ya ce ni ga yanda nake. Fala ya juzu an nasifahu bil harakati, haramun ne, bai halatta ba wani ya ce Allah yana motsi, walintikali, ko ya ce Allah ya taso daga wani waje ya zo wani waje. Idan ka ce Allah ya baro sama ya zo ƙasa, kan ai ya taso, shine lintikal. Wa inna ma nasifuhu bima jaa minan nuzuli wal maji. Da mu iya cewa eh, Allah ya sauko, za mu iya cewa ya zo, amma ba za mu ce ya motsa ba, ba za mu ce ubangijin nan kuma ya yi intikali ba. Wannan maganar kafin mu je gaba, kawai sai ga babban malamin sa Ibn Taymiyyah al-Harrani yana ce masa wannan kalamanka Albani da kake faɗi, maganan nan ba daidai bane, ba ta hau ba. A nan ana maka magana ne akan abin da ya shafi aƙida. Idan dai akan Ubangiji lamarin nan bata zainu ba, to akan menene zaka ba wa mutum amanan addininka? A nan bayan Albani ya gama wannan magana, sai ga nan Ibn Taymiyyah al-Harrani yana faɗi shi kuma a cikin littafinsa. A cikin bayanin da Ibn Taymiyyah yake yi, ya kawo cewa Ubangiji madaukakin sarki yana yin motsi, Allah yana yin motsi. Sannan kuma wannan intikali ɗin da ake faɗi shine motsi duk shi yake kawo shi. Kamar idan an ce Allah na motsi, kaga jiki ne, aradi ne, shi yasa zai motsa. Kaga kaman abu ne kaman gunki da yi motsi kenan. To shine Ibn Taymiyyah sai ke cewa domin a fahimtar Albani, bayan da za a yi ka ɗauki wancan, ka ɗauki wannan, ka haɗa su su waje ɗaya. Idan kuma akwai wanda ya ce za a haɗa su, sai mu fahimta wanne ne Allah a cikin bayanin Albani. Shi Ibn Taymiyyah sai ke cewa, qala Ibn Taymiyyah, a cikin Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin littafin sa Muwafaqatu Sahihil Manqul li Sarihil Ma'qul, mujalladi na 2, shafi na 4, wanda aka buga a hamishin Minhajus Sunna. Ibn Taymiyyah ke cewa wa a'immatu sunna, yana magana kan aqidan Ahlus Sunna wal Jama'a, yace shugabannin sunna wal hadisi da masana hadisi ala isbatin nau'aini, sun tafi akan tabbatar da nau'i guda biyu. Wa huwa alladhi dhakarahu anhum man naqala mazhabahum ka Harb al-Kirmani wa Usman ibn Sa'id Darimi wa ghairihima, bal sarra haula'i bi lafzi al-haraka. Yace fahimtan Ahlus Sunna irin ta Ibn Taymiyyah kamar da yake bayani shine kace Allah yana motsi, Allah yana motsi, ma'ana jiki ne kenan. Shi ko Albani ya ce in dai mutum musulmi ne, wannan abin kwata-kwata ba zai yi itikadi ba. To anan abin da muke tambaya, Allah nan na Albanin nan ne daidai anan, ko na Ibn Taymiyyah ne anan?
Ko kuma za mu koma wancan Allah da Ibn Albani ya tafi a kansa ne wanda ya muwafaka da Ibn Taymiyyah, ko za mu dawo a ƙasan wannan ne mu rushe wannan maganar? Ibn Taymiyyah har yake kawo manya-manyan malamai, ya ce wa anna zalika huwa mazhabu a'immati sunnati wal hadisi min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin. In dai kai dan sunna ne, inji Ibn Taymiyyah, to sai ka yadda Allah yana motsi, yana girgiza. Inji Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa. Shi kuma Albani ya ce wannan musulmi ma bai kamata ya faɗe shi ba.
Allah yana motsi kuma yana girgiza.
To gashi dai shine al-taharruk. At-taharruk shine motsi, shine girgiza. Sannan Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa qala Usman ibn Sa'id wa ghayruhu inna al-harakata min lawazim al-hayati. Wai Usman ibn Sa'id da waninsa suka ce ai ka ce Allah yana girgiza ko Allah na motsi, to ai dama motsi yana daga cikin abin da ke tabbatar da abu na da rai. Ma'ana nan so suke yi, so Ibn Taymiyyah anan yana so ya ce duk wanda ya ce Allah baya motsi, a fahimta Ibn Taymiyyah kaman ka ce Allah bai da rai ne, kaman ka ce Allah ba samamme ba ne ba. Fa kullu hayyin mutaharrik, duk abu mai rai inji Ibn Taymiyyah sai ya motsa, sai an gan shi yana girgiza. Ma'ana tunda Allah alhayyu ne, to dole a gan shi yana girgiza, dole a gan shi yana motsi. Waja'alu nafiya hadha min aqwalil jahmiyya, ya ce kuma kore wannan magana, duk wanda ya kore irin su Albani, ya ce to ya zama maganganun sa irin na jahmiyawa ne. Nan Ibn Taymiyyah a fahimtar sa Albani ba yanda zai shiga fannin Ahlus sunna wal jama'a irin ta salafiyyan ma ko ta wahabiyya, yana cikin jahami.
To, jama'a mu yi haƙuri a networking shehi kamin shek ya dawo, ku yi haƙuri. Jama'a masu sauraron mu, ku yi haƙuri, network gun Sheikh Mal Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa ya samu dan mishkila, mu yi haƙuri kamin ya dawo.
ونمشي على نهج الأمين سوية. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نتابعه فالكل جد متبع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فإن
To, bismillah, ina ga networking ya dawo. Bismillah Sheikh.
Ibn Taymiyyah yake cewa kore wannan abun kamar yadda Albani ya kore, ya ce to wannan ba Ahlus sunna ba ne ba, a jahamiyya ne. Yanzu a fahimtar sa nan,
Wato a baki, wato kamar inda Ibn Taymiyyah ya cire Albani a cikin Ahlus sunna kenan.
Sosai, gashi dai, to dai ga dai littafin dai haka yake faɗi a cikin littafin sa Muwafaqatu Sahihil Manquli li Sarihil Ma'qul, mujalladi na 2 shafi na 4, yana faɗi yana cewa bal sarraha haula'i bi lafzil haraka. Sannan ya ci gaba da cewa innal harakata min lawazimil haya. Ai ka ce Allah ya motsa alamu ne na nuna rayuwar Allah. A'udhu billahi, girgiza. Waja'alu nafiya hadha min aqwal jahamiyya nufati sifati alladhina ittafaqa salaf wal a'immatu ala tadlilihim wa tabdi'ihim. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ka ja faɗi wannan maganar yana daga cikin maganan Albani da ya ce Allah bayi motsi a tafiyarsu na salafiyya a taimiyya, to kaman an kore ka ne ma, Albani dan ya zama batacce, ya zama dan bid'a a fahimtar Ibn Taymiyyah. Dan Allah gashi nan, ba ni na faɗa ba, a fahimtar su ya zama batacce, ya zama dan bid'a. Duk wanda ya ce Allah bayi girgiza a fahimtar su ya zama batacce, ya zama dan bid'a. Shi kuma Albani ya ce duk wanda ya faɗa haka musuluncin sa ma a tambaya. Abin da yasa nake magana, ya ce la yajuzu li muslimin an yaqula zalika, babu, ba zai yi ba musulmi ya yi wannan tunanin, inji Albani. Kuma shi kuma gashi a can shi ma ya ce Allah yana duro, yana saukowa nuzulan haqiqiyan. A can ya tabbatar da wannan abin da Ibn Taymiyyah ke kai. A nan kuma ya zo ya yi hukuncin ga wanda yake faɗin wannan kuma a binciki musuluncinsa. Wannan abin a fahimce karatun yanda yake, babu harafi, babu bayani, wannan ga yanda su ne suke zuwa suke faɗin maganganunsu. Yana cewa wa qala Usman ibn Sa'id wa ghayruhu inna al-harakata min lawazim al-hayati fa kullu hayyin mutaharrik wa ja'alu nafiya hadha min aqwal al-jahmiyya nufati sifat alladhina ittafaqa as-salaf wal a'immatu ala tadlilihim wa tabdi'ihim. Yace duk wanda ya riƙe wannan maganan da Ibn da Albani ya kawo, inji Ibn Taymiyyah, Ya ce to salaf duk sun kusan sun yi ittifaki, ayimma duk sun yi ittifaki, sun tabbatar da duk mai wannan fahimtar batacce ne, sannan kuma ɗan bid'a ne. Shi kuma Albani gashi ne yanzu muka karanta, wanda za mu ƙara gaba mu kawo.
Anya shayi Akara makalla, anya a shi Sheikh Nasir na Albani ba raddi yake yi ba?
To in ma dai yana yin raddi, abin da ya samu muka kawo wannan muka ce rudani ne, in ma ya yi raddi ai yayi wa kansa. Again.
Eh, shi nake nufin anya ba karatun Ibn Taymiyyah yake wa raddi ba.
To ai a baya kuma ya tabbatar da shi ma karatun, ai shi duk yanda ya shiga ba zai fita ba.
Na'am, okay.
Abin da yasa a can ya ce Allah yana saukowa sauka ta haƙiƙa. In fa an fahimci karatun.
Sosai sosai sosai. Na'am.
Idan a can ya ce Allah yana saukowa, yaya za a iya sauko daga sama ne kan? In dai sauka na haƙiƙa ne, annuzul al haƙiƙi, dole sai ya taso daga wajen ya sauko in haƙiƙi ne.
Akwai magana.
Sannan kuma a nan kuma ya zo ya ce kai musulmi dai bai kamata ya faɗi wannan maganan ba, bai ma halatta ya faɗi wannan maganan ba. To kaga ala ayi halin a can yayi aikace, nan kuma ya saba a hukunce. To shine nake maka bayani ga abin da dai ya faɗa. Shi yasa Albani a cikin littafinsa Mukhtasarul Ulu, wanda yayi maganganu wanda yake ya yi maganganu a cikin littafin nan na da wanda ya muqaddima na Mukhtasarul Ulu, Albani yayi maganganu, yayi magana akan cewa wannan abin a tabbatar da Ubangiji yana taharruki, kamar yadda al-Imam al-Kautsari ya tabbatar da wannan maganan da nassin wannan maganan. Albani yana cewa billahi ma la yujawizuhu shar'u wala al-aqlu. Albani ya ce in fa maganan Allah ake yi gaskiya akwai abin da hankali bata karɓa ba, shari'a ma bata yadda ka gaya wa Allah ba. Me wannan abin? Min isbatil harakati lahu ta'ala. Duk wanda ya ce Allah na girgiza, Albani ya ce ina wannan shari'a bata yarda ba, musulunci bata yarda ba, hankali ma ba zai yarda Allah ya girgiza ba. Allah na girgiza ba fa wai yana girgiza ko yana haraka wan nuqula, ko kuma ka ce Allah ya taso daga wani waje ya zo wani waje. Albani ya ce wannan ba zai yi ba. Wal hadda wal jihata wal qu'uda, ko kuma ka ce Allah ya zauna, ko ka ce Allah ya yi kaza, wanda wannan kuma aqidan wahabiyya akan haka ya ginu. Albani ya kore wannan magana. To a nan tambaya sarki, rudanin da muke cewa akwai su, sun fahimci cewa in an zo maganan fa magana ce wacce take nan, ko shi yayi bayanin hukunci ko kuma ya ce bai yadda ba. Idan ka ce baka yadda ba, mu an mai da mu wato wanda ake mana kallon yan hakika da ake cewa duk da wannan fahimtar, in ka ce Allah na ko ina sai a ce kai dan hakika ne. Idan ka ce Allah na ko ina a ce kai dan hakika ne, bayan nassi na Qur'ani. To Albani bari mu sake gaba, da mu ƙara ci gaba da littafi mu ji me Albani yake faɗi akan Allah yana ko ina.
Na'am.
Saka za mu ji rudanin na nan a ciki. Albani yake cewa idan muka ɗauko wannan littafin sa Mawsu'atul Albani, mujalladi na 6 shafi na 506, wanda Shadi ibn Muhammad bin Salim, wanda annashir maktaba na Nu'man lil buhus wa dirasat suka yada littafin, Shadi ibn Muhammad bin Salim al something wane ne shine ya tattara ya sannafa littafin. Albani na faɗa da kansa, ya buɗe wani waje mai suna fa'idatun muhimmatun, ya ce ga wata abu mai amfani ga duk ɗalibi zai ji daɗi. Me abun in ji Albani? Albani sai yake cewa ilam. Albani ya zo kan wani hadisi ne daga cikin hadisan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin Annabi yana cewa kada ɗayan ku ya tofar da kaki idan yana sallah a bangon masallaci. Kar mutum ya tofa kaki ta gabansa, ya yi haka tuf ya tofa kaki. Manzo Allah ya ce dalili yin hakan Allah ne a gabanka.
Okay. Na'am.
Su sun ce Allah yana sama. A ƙasan duniyan nan sun ce Allah iya sama yake, mutahayyiz ne, ya tattaru a sama har yana jikin da zai motsa. Manzo Allah shi kuma yana cewa a'a, duk wanda yake sallah a cikin ku Allah ne a gabansa. Allah ne yake gabansa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi a hadisi sai yake cewa idan ɗayan ku zai tofar da kaki, to kada ya tofar da kakin nan A gaban sa lokacin da yake sallah. Yace domin idan ka tofar, Ubangiji shine ke tsakaninka da alƙibla.
Na'am.
Allah shine ke tsakanin mutum da alƙibla. Alƙiblan ka fa, kafin ka kai ga bangon alƙiblan, Allah ne ke tare da kai. To wannan fahimtar Albani da ya tashi bayani ƙarƙashin wannan hadisin a cikin wannan littafin da na faɗa, mujalladi na 6, shafi na 506, Albani yake cewa ilam anna qawlahu fi hadha alhadis, maganan annabi fa a wannan hadisi da annabi ke cewa fa inna Allaha qabla wajhihi, kafin Allah qabla wajhihi, Allah yana nan kafin wannan wato alƙibla din. Wa fil hadis, a wani hadisi al-akhar daban, fa inna Allah azza wa jalla baina aydikum fi salatikum, Allah yana tsakaninku a lokacin da kuke sallah din, na gabanku. Allah yana gabanka a lokacin da kake sallah.
Na'am.
A awa 24 a duniya babu awan da ba a samun mai yin sallah, in ma nafila in ma farilla, kuma duk lokacin Allah na nan. Musamman ma da yanzu duniya ta zama global, duniya ce wacce take ta zamo a hannu, kowa yana ganin time a nan kasan, lokacin da muke rana can suke dare, lokacin da muke sallah nan wasu suke bacci, lokacin da suke sallah mu ko muke bacci. To koyaushe Allah yana nan a tare da ku, kuma in da ke sallah yana tsakaninka da alƙiblarka. To abin mamaki shine Albani yake cewa la yunafi kauni ta'ala ala arshi, haka ba zai kore kaunahu ta'ala cewa Allah yana nan akan al'arshi fauka makhalukati, saman halittansa ba. Wannan bayani ba zai kore cewa Allah yana nan a sama ga halittansa ba, in ji Albani. Da Albani ya faɗi wannan maganan sai yake cewa kama tawatar fihi nususul kitabi was sunna, kamar yadda Alqur'ani da hadisi sun tabbatar Allah yana can sama, in ji Albani. Sai kuma Albani ya sake cewa wa asaru sahaba was salaf, sahabati was salaf, sannan sahabbai da salaf ɗinsu duka an samu asari a kansu wanda yake tabbatar da cewa Allah yana can sama. Sai ke cewa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa razaqana liktida bihim, Allah ya ba mu ikon koyi da sahabbai da salaf, amin. Sai ke cewa fa innahu ta'ala ma zalika, sai ce to fa amma ku sani duk da cewa an ce maka Allah yana can sama, na can kan al'arshi, Albani sai ya sake canza magana, sai ce fa innahu ma zalika wasi'un, Allah nan fa mai lawaci ne, ba iya sama ya taru ba, in ji Albani.
Eh.
Muhitun bil alami kullihi, ba duniya ba, duk halitta Allah yake waita. Muhitun bil alami kullihi, duk halitta Allah yake waita. Albani sai ke cewa wa qad akhbara annahu haythu ma tawajjaha al-abdu fa innahu mustaqbilun wajha Allah. Yake cewa duk Allah ne da fada kansa ya ba mu labari, duk yanda bawa ya juya, in gabar ka juya, in yamma ka juya, in kudu ka juya, in arewa ka juya, Allah kake kallo, zatinsa kake tare da shi. A nan Albani wanne ne za mu ɗauka? Allahn da ke zaune a can saman ne Ubangiji, ko wanda yake ko inan ne? In kai ka ce Albani akan nan babu rudanin, zo ka tabbatar mana wanne ne za mu ɗauka. Albani ke cewa ai Allah nan duk ta inda ka juya ma Allah yana nan. Bal hadha sha'anu makhluqihi al-muhit bima dunahu, ya ce wannan sha'anin abin da Allah ya halitta ma ya kewaye wani abu, balle Allah shi da shi ne ya halittan, inji Albani. Zai buga maka misali ta yanda Allah ya ihada da dukkanin komai. Albani sai ke cewa fa inna kulla khaddin yakhruju min al-markaz ila al-muhit fa innahu yastaqbilu wajha al-muhit wa yuwajihuhu, wa idha kana ali al-makhluqati yastaqbiluhu safiluha al-muhat biha biwajhihi min jami' al-jihati wal jawanibi, fa kayfa sha'anu man huwa bi kulli shay'in muhidin wa huwa muhidun wa la yuhadu bihi. Albani yake cewa wanda yake cewa Allah bai kewaye komai ba, ba ana maganin iya al'arshi yake zaune bai ce faɗin sa yafi, yalwan yafi haka, inji Albani a nan. Kaga wannan aqidan Albani mu a nan, wannan aqidan ingantacciya ce, aqida ce mai kyau a gunmu. Amma abin da yasa muka kawo musu shine Su tabbatar mana wannan Allah. Mu a haka muka fahimci Ubangiji. Ubangiji muhidun bi kulli shay, kamar yadda kansa Ubangiji ya faɗa. Allah yana tare da mu, Allah yana tare da bayinsa, amma sai suka ce Allah yana zama kan al'arshi. To Albani a can ya kawo wancan na cewa Allah yana sama din, amma kuma a nan sai a kuma wajen nafsin waje sai ke cewa to bari in gaya muku, idan har zagaye kawai layi da ta kewaye komi tana iya fuskantar komai, idan har sama na duniya tana iya juyan ƙasa, duniya ta kewaye ka, ya ce yaya za a yi Allahn da shine mahaliccin sama da ƙasan, mahaliccin duniyan, ba za ka ce ya kewaye komai ba?
Na'am.
Ai za iya yana saman kuma yana ƙasan. Albani yana tabbatar da Ubangiji kasancewarsa yana nan a tare da mu, wanda hatta Albani sai ya ƙara, sai ya kawo littafin Ibn Taymiyya, wanda wannan maganan gaskiya ya kuskure, dan ya ce waraji basta hadha fi kutubi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya kal Hamawiyya wal Wasitiyya, wai a koma a wannan littafin za a gani. Gaskiya wannan littafin mu ba mu gani ba, kuma inda wanda ya ga wannan maganan sai ya kawo. Abinda za mu ci gaba da shi shine wannan duk muna karanta aqidan Albani ne, wanda wannan aqida ce wacce rudanin da ke cikinta Allah ne kadai masaninsa. Mutum ta yaya za ka yi imani da Allah irin wannan sifofin? Albani sai sake gaba. Albani yana magana a cikin karatunsa, wannan littafi nasa Mukhtasarul Ulum, shafi na 20, Albani ke cewa wa qad arafta anna dhalika lam yasbut an Mujahid, cewa da ake yi Allah yana zaune al'arshi, ya ce wannan maganan ba gaskiya ba ne, bai tabbata ba. Bal sahha anhu ma yukhalifuhu kama taqaddama, wanda aka kirkira masa maganan abin da yafi inganta ya saba da wannan maganan da ake cewa ya ce Allah yana zaune kan al'arshi. Wa ma azahu lid-Daraqutni la yasuhu isnaduhu, abin da aka jingina aka ce Daraqutni ya rawaito, wai Allah ranar kiyama zai matsa, wai idan Allah ya matsa sai annabi ya zo ya zauna akan al'arshi. Albani ya ce wannan maganan fa bata inganta ba, kama bayyana fil ahadith da'ifa, kamar yadda mun rawaito a hadisi masu rauni, silsila hadisi da'ifa kenan. Ashartu ila zalika tahta tarjumati Daraqutni al-atiya, ya ce na yi nuni ga haka a ƙarƙashin maganan Daraqutni wanda zan kawo ta nan gaba, wanda shi Albani ya kawo wannan maganan. Sannan Albani a can shafin sai sake cewa wa khulasatul qawl anna qawla mujahidin haza, Mujahid haza, maganan da aka ce an jingina Mujahid ya ce ɗin nan, wa in saha ko ya inganta, la yajuzu an yi takaza dinan wa aqidatan, bai halatta a ce shine addini ba ko aqida. To wani magana ne? Bari mu koma mu ji wannan maganan, su da su zo su tabbatar mana wanne ne daidai. Al-Hafiz Abu Hayyan a cikin tafsirinsa An-Nahrul Mad ya kawo, wanda Darul Fikr suka buga a Mu'tamad Diba'a wa Nashr wa Tawzi, Darul Jinan, Mu'assasat Kutub As-Saqafiyya, na bugun farko sun buga wannan littafi. Abin da yake cikin wannan littafi shine a mujalladi na farko shafi na 254 yana cewa wa qara'atu fi kitabin li Ahmad ibn Taymiyyah, na karanta a littafin Ahmad ibn Taymiyyah, hadha alladhi asarna, wanda yake tare da mu muka yi zamani da shi, wa huwa bi khatihi, da rubutun Ibn Taymiyyah, na san rubutun shi haka ya rubuta, sammahu kitab al-arshi, wanda yake ce mata littafin nan kitab al-arshi, anna Allah ta'ala yajlisu alal kursi, wai Allah yana zama irin na mutum akan kursi, kujeransa na al-kursi. Wa kad akhla minhu makanan, Allah ya bar wani waje, yaq'udu fihi ma'ahu rasulullah, wanda annabi zai zo ya zauna ran kiyama. Allah ya dan matsawa annabi a dan wani gu, wai annabi zai zo ya zauna a wannan kujeran. Wannan shine aqidan da ake ce mata tajsimi, inji Ibn Taymiyyah. Da ya faɗi wannan maganan, ya ce ya kawo ne a cikin littafin Ibn Taymiyyah. To wannan maganan sai ya zamto mu ba mu ga wannan kitabul arshi din ba, la'alla an yi shaɗabin maganan an cire shi, ko an yi sahabin maganar, ko wani makamancin wannan. Amma Al-Hafiz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, tunda mu shi wancan Abu Hayyan a wajen mu maganar sannan tabbas gaskiya ne, amma wanda suka share ma ga Al-Hafiz a Ibn Qayyim al-Jawziyya ya tabbatar a cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid, mujalladi na 4, shafi na 39, yana cewa fa'idatun fa'ida, qala al-qadi, alqali ya ce sannafa al-Marwazi kitaban fi fadilatin nabi, al-Imam al-Marwazi ya rubuta littafi da take magana akan falalan manzon Allah, wa zakara fihi iqadahu alal arshi, ya kuma bai bayani akan yanda Allah zai zaunar da Annabi Muhammad akan al'arshi.
Sun makala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim ya sake cewa wa huwa qawl Ibn Jarir al-Tabari. Ibn Jarir al-Tabari ma haka yake faɗi. Wa Imamu haula'i kulluhum, wa Imamu haula'i kullihim Mujahidun. Shugaban wa'innan gabaki ɗayansu shine Mujahid, Imamu tafsiri a fannin ilimin tafsiri. Wa huwa qawlu Abil Hasan ad-Daruqutni. Imamu ad-Daruqutni ma haka yake. Wa min shirihi, daga waƙan ma, wai wannan fa aqida ne na Wahabiyya. Bari ka ji daga waƙa da aka kawo musu, aka rawaito musu, wanda aka haddace: hadisu shafa'ati an Ahmadin ila Ahmadil Mustafa musnidu, wa jaa hadisun bi iqadihi alal arshi aidan fala najhadu, amirul hadisa ala wajhihi wala tadkhulu fihi ma yufsidu, wala tunkiru annahu qa'idun wala tunkiru annahu yuqidu. Wai abin da suka ce, hadisu shafa'ati an Ahmadin, an rawaito hadisin ceto daga Ahmadu ila Ahmadil Mustafa musniduhu, wanda an jingina ta musnadatun ko musniduhu, an jingina ta har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waje a hadisin bi iqadihi, akwai hadisi da aka rawaito wai daga annabi, wanda wannan maganar ƙarya ne, wai bi iqadihi, wai Allah zai zaunar da annabi alal arshi, kan al'arshi, aidan har wa yau, fala nujhiduhu, kafa mu ƙaryata, Allah zai zauna sai ya ba wa annabi waje ya dan matsa masa. A'udhu billahi, Allah jiki, a'udhu billahi. Amrul hadisi ala wajhihi, ya ce kai ku karanta hadisin amma ku wuce ta yanda kuka ganta kawai. Wala tadkhulu fi ma yafsudu, kafa ku ce wannan hadisin bata inganta ba, kar ku bata wannan hadisin, yana da su Albani kenan. Wala tunkiru annahu qa'idun, kada fa ku ce Allah bai zaune akan al'arshi, zama na da baro fa, zama na zama na zaman mutum mai duwawu wanda zai zauna, kada ku ce Allah bai zaune akan al'arshi.
Yes.
Wala tunkiru annahu yuqiduhu, kar kuma ku ce Allah ba zai zo ya zaunar da annabi ya zauna a wajen, ga Allah ga annabi a zaune duk a guɗaya. A'udhu billahi. Yau wannan da a Jawahirul Ma'ani ne, ina tunanin da an shiga tashin hankali. Amma sai gashi wannan maganan ana maka magana ne na rudani cikin aƙida. To yanzu wanda suke magana suna maganan cewa Albani kaza da kaza da kaza, to da Allah da annabi wanne ne a nan za mu bi? Za mu ɗauki maganan da aka yi akan Albanin? Ai za mu ɗauki maganan Ibn Kasir shi ma nan? Ko wanne ne Allah a ciki? Kuma wannan maganan aƙida babu ishihadi. Bayan da za a yi ku kudurta abin da yake daban-daban, ko ku zo kuna mana da'awan Ahlus sunna, Ahlus sunna, ta ina ka zama dan sunnan? Allah ma baka fahimce shi daidai ba. Albani da ya tashi a nan yake cewa wannan maganganun da fa Ibn Kasir yake faɗi, Ibn Qayyim yake faɗi, Ibn Qayyim kuma maganan sa maganan Ibn Taymiyyah ne. Domin mutane sun sani cewa babu wanda ke bashi kariya, babu wanda ke da aqidar Ibn Taymiyyah cib da cib irin Ibn Qayyim al-Jawziyya. Yana cewa anna qawla Mujahidin haza, maganan fa da aka zo aka ce wai Mujahid ɗin nan ya faɗa, wa in sahha, Albani ya gane bata inganta ba, amma bai son ya kora maganan duka, sai hikima, sai ya ce ko da ta inganta, la yajuzu an yuttakhadha dinan wa aqidatan, ko da wasa wannan maganan ba addini ba ne, ba aqida ba ne. Wannan kuma shine aqidan Ibn Taymiyyah, shine aqidan Ibn Qayyim al-Jawziyya, shine aqidan Salafawa Wahabiyawa. Albani shi kuma ya ce wannan bai yadda da wannan aqidan ba. Anan ana maganan Allah ne, idan har ba rudani ba ne, ta yaya a nan zai ce ya yarda da wancan, a nan ya ce ya yarda da wancan? Amma a fahimta ta a nan, dama na ce a karatun ni zan na ka fahimta ta nima. A fahimta ta aqidan Albani, a fahimtan Allah, Albani ya fi tsaftan aqida akan sauran Wahabiyawa.
Ah, ko.
A fahimta ta ya fi su tsaftan aqida akan Wahabiyawa gaba ɗaya.
Shai duk duk da rudanin ma.
Domin Duk da rudanin, a fahimta ta, a fahimta aqida ta Allah fa, a zatin Ubangiji nake magana.
Na'am.
Amma idan an zo zatin manzo Allah kuma zaka ga kuma ya ƙara ƙasa kuma. Amma a nan kuma ina magana ne
Okay, shai a zatin Allah ya ɗaukaka. Amma a zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaskata kenan.
a ba bai ɗaukaka ba fa, ya yi tufka da warwara. A zatin Allah ya yi tufka da warwara.
To, na manzon Allah kuma shi kaskata. To, bismillah akramakallah.
A zatin Ubangiji Albani ya yi tufka da warwara, shine ruɗanin da muke ta faɗi.
Na'am, na'am.
Ruɗani da muke ta faɗi. Ai abubuwan da suke kai ɗin ma yana kai. Yana kai.
Amma kuma yakan rushe ta da kansa. Kaga wannan rudani ne da muke faɗi kenan. A iya nan ne da mu tsaya karatunmu.
Na'am.
Wa bi hadal qadri kifaya, wallahu ta'ala alam. Allah ya taimake mu.
To, jama'a masu saulara, alhamdulillah, alhamdulillah, Shak Mal Nasir, Shak Ado Musa ya yi mana karatu, mun ci gaba da karatu na rudani na Shak Nasir Dina Albani na bakwai kenan. Jama'a, kaman kan da malam ya tsaya a nan, za mu ɗauki kira amma ba da yawa ba. Insha Allahu, duk wanda ya kira ya tsaya akan topic. Wanda kaga ka kira har kaga na ajiye ka, bi ma'ana na ka sauka kan topic kenan. Mu tsaya kan topic, kan abinda malam ya tattauna, abinda malam ya tattauna kuma a yau, abinda malam ya tattauna a yau wa yau. Kan mu je mu ɗauko wani abun da ba shi cikin program, ba shi cikin lissafi, ba shi cikin abin da ma ka tattauna, ba san da wannan ba ma ka je ka ɗauko muna maganan wani daban. Ana maganan Sheikh Nasiruddin Albani, in ka je ka ɗauko muna na ya sunan shiga, misali kaman ka je ka ɗauko muna karatu na Shehu Ibrahim ko kuma karatu na misali a ce maka wai Shak Bin Baz da sauransu, ai ka san ba daidai ba, ba za mu ɗuji ka ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Na sunana Muhammadu Bamanga Mahmud, ina barka da zuwa.
Masha Allah, muna amsawa Malam Muhammad Mahmud, kana tare da Shak Malam Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
Wannan babban shehi na ne, ina wa shehi fatan.
Eh, ya kun ka daga muryanka, ba ma jinka da kyau.
Na'am, ina wa shehi fatan alkhairi.
Masha Allah.
Kuma lallai karatu an yi sa ya fita sosai, amma abu ɗaya ni roko ne zan yi wa shehi.
Eh.
Rokon da zan wa shehi shine maudu'in nan a akidar Albanin nan ya kamata a ɗan kara karatun sabili da wunne yake. Albani a gun sayar da a gun girmama tauhidi gara ɗan shi don ya yi tufka da warwara a zatin annabi, tabargazan da ya yana da yawa. To ya kamata ko karatu mai zuwa ya kasance akan tabargazan da Albani ya yi game da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah, na san Sheikh ya ji ka sosai. Mun gode, za mu ɗauki sabo. Amma Sheikh zai baka amsa. Ya haƙuri, next caller sai ya kan layi, malam zai magana.
To alhamdulillah, dan uwa dai muna addu'o'in alkhairi, muna amsa, Allah ya biya bukatu.
Amin.
Amma ai karatun da muke akan aqidan ai ba mu gama ba ai.
To, kaji?
Wannan ma mun tsakura ne ai.
Na'am.
Kuma ba muna bi muna warwara bace, ai ba mu gama ta ba ai, tana nan da yawa insha Allah. Kuma ai maganar da muke ba cewa na yi Albani ko aqidarsa tana da kyau ba, abinda na faɗa na ce tufka da warwaran da ma ni yayi din, tufka da warwaran da ta yi, sai nake kamar aqidarsa ta dan fi sauƙi. Akwai wanda kawai su suka tafi a kaifi ɗaya, kawai suna mai da Ubangiji ga yanda yake a billahi. Wannan shi dai abin da muka karanta, kowa dai ya ji hukunci, mun tabbatar da shi ma yana kan wannan fahimtar. Allah ya tsare mu.
Masha Allah, masha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Malam Haruna, Ustaz Haruna, to kana tare da Shak Malam Nasir Dini a Najeri, da ran ce Albani amma a Najeri.
Ina maka barka da wannan lokaci, ina maka fata alkhairi da kai da Sayyidi Nasiru Sunna, duka Allah ya saka da alkhairi.
Afwan, ba an jingina da Najeriya ba, afwan.
Masha Allah, masha Allah, muna amsawa, muna amsawa.
Ba mu da tambaya ko dai fata alkhairi ne zuwa ga malam, Allah ya kara masa lafiya da tsawon rayuwa, Allah ya sa ma ilimin sa albarka.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Allahumma amin.
Da kai da shi ina muku fata alkhairi, Allah ya ba ku ladan aikin da kuke yi, Allah ya ba ku lafiya da zama lafiya.
Muna amsa. Amin, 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 amin. Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ah, shak na ya ajiye kira. Amma to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola. To barin ajiye ka kira kuma kana ji da wasu. Barin ajiye kan doko sabo saboda callers na da yawa. Ko ya kuri, amma ba za mu ɗauki kira da yawa ba kamar kan da muka yi alkawari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sarki zaki, masoyinka ne Muhammad Kamis daga nan garin Gombe da kan kowa. Ina maka fata alkhairi.
Masha Allah, Muhammad Kamis, to kana tare da Sheikh Nasir Dini a Najeriya.
Ga ai ga shehi na Sheikh Nasir Ado Musa Tafawa Balewa, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da kuke yi. Kuna fito mana da abubuwa dalla dalla muna fahimta, gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Wato sarki zaki, a cikin wannan lamarin gaskiya an sa mana rudani sosai a Albani, gaskiya ya sa mana rudani sosai a cikin fanni, ba ma iya na hadisi ba, a cikin addinin musulunci gaba ɗaya an sa mana rudani. Wato idan aka ɗauko abubuwan suna ana tattauna sai ka fara mamaki ta aka yi wannan abun haka ya kasance, kuma duk an yi shiru, wa'anda suke bibiyan asalin su tafiyar Albanin kuma ba su fito suna mai raddi ba, su fito sun nuna cewa ba su wannan ba, haka suna da tafiya da addini. Ana jina, sarki zaki?
Muna jinka, muna jinka.
Yawwa. Mutum ne sai ya zo shi, sarki zaki, yanzu wanda yake ɗauke da wannan aƙidar in zai yi adalci ya zo ya ce ma shi dan sunna ne, wai kuma kai ne dan bid'a. Yanzu mu abin da muke so a yi, sarki zaki. Abin da muke so a yi, sarki zaki, akan wannan abin, muna so a ɗauko malamai a zo a yi ta'arifin sunna, a gane su waye ne 'yan sunna, su waye ne 'yan bid'a. A faɗa mana wannan sharuɗa ne za ka cika ka zama ɗan sunna, wani sharuɗa ne in baka cika su ba ka zama ɗan bid'a. A yi a gane da mu da su su waye ne suke kan bid'a, su waye ne suke kan sunna.
Masha Allah, mun gode maka sosai. Mun gode maka.
Yawwa, ina muku fatan alkhairi, ga wani dan uwa na gaishe ku.
To muna amsa, muna amsa. Alright. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh Ahmad Imam Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh Ahmad Imam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To
Sarki zaki, ina fata alkhairi.
muna amsa mai gidana kuma ya maulana.
Allah ce mai malam sarki zaki, Allah kuma ya ƙara kusanci.
Amin, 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 amin mai gidana. Amin mai gidana. Amin, amin, amin.
Lallai gaskiya sarki zaki, alhamdulillah.
Na'am.
Gaskiya mun ji daɗi wannan karatun yau da aka fara, lallai aka fara maganar rudani din.
Na'am.
Ya duka abin da ake tattaunawa.
Na'am.
Babu abin da yake ba mu mamaki dama, kamar muna Allah Allah kishin ruwan mu ji menene rudani. Kuma Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kara mishi basira da albarka.
Amin. Amin.
Allahumma amin.
Wato inda aka fara sai ya faro daga tauhidi. Shin daga Allah mahalicci farko, tun da farko shine dama ake so kai imani da shi.
Na'am.
Shi sa ko shiga addini ake farawa da kalmar shahada. To abun mamaki sai na ji a wannan abubuwa din yana ta karantowa, kuma sai a tuka nan a warware a can, a tuka nan a warware a can. To sai abun ya bani mamaki sosai. Nake gani to tambayan da nake so malam akan wannan yanzu shi na Sheikh Nasiruddin Albani shi a wanne ne ya tafi? Ya tafi akan kamar inda Ash'ariyawa suka yarda cewa ba a yi ma Allah makan din ne, ko kuma ya tafi akan cewa Allah yana wato nuzuli ne, nuzul wato hakikiya kamar yadda ya faɗa. Sannan sai tambaya na na biyu da nake so na yi, lallai akwai kamar nuniya na Ibn al-Qayyim al-Jawziya wanda lallai ya kawo wannan a cikin cewa dole ne sai mutum ya imani cewa Allah ya zauna akan al'arshi, amma ya rage dan wani waje da zai zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai ya kawo shi, yake cewa duk wanda bai daɗe wannan ba, wato ba zai hamiyi ne shi. To kuma sai na ji malam ya karanto ainihin wato masdarin abun, ya ce kamar shi ma inda ya karanto shi ma kawo cewa hadisi annabi ne suka rawaito daga Ahmad ibn Taymiyyah da ke dangana ga Ahmad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai na ji malam ya karanto har zuwa ga sahabi, ya ce kuma shi kanshi Albani ya ce da ifi ne, ko da ma an ce ya inganta ba za a kafa addini, ba za a hukuncin addini da shi ba. To wannan ya zama wannan irin da aka ɗauka aka warware a nan, menene ya kamata musulmi wato ya ɗauka ainihin aƙidan shi? Ina so mallam ya ɗan ƙara yi mana bayani akai, Allah ya saka da kai.
Masha Allah, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Allahumma amin, Allahumma amin. To Allah ya saka alkhairi shi Sheikh Ahmad Imam Abuja. Alal haƙiƙa irin wannan addu'o'i da ake mana na alkhairi, muna fatan Allah ya karɓe su.
Amin.
Allah kuma ya ninka musu su ma baki ɗaya da mu duka da dukkanin ƴan uwa da suke fatan alkhairi.
Amin ya rabbi.
To wannan tambayoyi da yayi mana, zan iya cewa amsan na cikin tambayar. Dama babban abin da ke ciki shine ruɗani da aka kawo shine amsa. Wanne ke ciki mun ruɗe? Shin ya tafi akan cewa Allah yana saukowa, yana intikali, ya motsa ya jijjiga din ne? Ko yana kan fahimtar cewa Allah haka ba zai yi da Allah ba? To mu ma kaga mun ruɗe, mun kiɗime. Mu yanzu da ma ba burin ma wanne yake kai ba, wanne ne gaskiya ma a wajen shi ma, kaga shi kanshi ya kiɗime bai nuna mana mutane ba. To wannan shine gaskiya babban matsala da aka fuskanta. Sannan kuma mafi muni a aƙidar nan, ganin Ubangiji a ganin ɗan adam. Yanzu in banda wani abu kaman ha babba da ha ƙarami, wai a ce wai al'arshi, wai Allah yana zaune, sannan kuma ya ɗan bar wani waje, wai ya bar wani waje, wani wajen kuma annabi ne dai zo Allah ya ɗan matsa masa, wa kad akhala min makanan yuqiduhu fihi, wai annabi in ya zo Allah sai ya ɗan matsa masa ran kiyama ya ce zo ka zauna anan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan aqida ce gaskiya wacce tana da mugun hadari, kuma kamar maganar da Sheikh Ahmad Imam Abuja na nuniyan nan, duk suna nan, littattafai sun fi adadin ba kirge, adadin shirin masaka, wanda da yawa su dai ga sunan mutum bayan da ma za ka yi ka ɗauko ka ce za ka kawo irin wannan aƙidun, suna nan birjik. To amma babban matsalar shine tanakudin da aka samu yanzu, su wahabiyawa ne ya rage, ai su a fahimtar su duk me wannan aƙidan cewa ɓatacce ne. To shi ma yanzu Albani akan ɓatan yake, ko kuma sun iya tacewa sun gane wanne yake nufi, wanne ne daidai a cikin maganganunsa, akan wanne ya tafi ya bar duniya? Sun iya tacewa sun gane, ko za su kama wajen da ya tabbatar da ɗaya kuskure ne da shauransu, kuma bai zo ya ce wannan na yi magana a waje kaza, na ce kaza, wannan maganan na sauka a kanta, wanda kowa ya ji ga da Ibn Taymiyya ya ce shi dan batacce ne, dan bid'a ne, dan jahamiyya ce, bai cikin Ahlus Sunna wal Jama'a, da irin maganganu dai makamantan wannan, idu saboda tafiyarsa akan aqidar cewa Ubangiji bai tanakkuli, bai intikali, bai taharruki. Wannan abin Albani duk ya kore su. To abin da na gaba dan ciki ta da shi shine kuma wannan ya rage wa mutane ku kula da wani abu. Har wa yau shehunanmu da aka san su magabata, malamanmu da ɗaɗɗu ɗin nan, ba su taɓa zuwa da wani aƙida wanda aka yi imani da shi kuma suka canza ba.
Na'am.
Ahadari tun farkon ahalari har yau ahalari yake. Ƙawa'idi tun farkon ƙawa'idi har yau a ƙawa'idi yake.
Na'am.
Sannan risala tun farkon shi haka har yau a risala yake. A littattafanmu nan da aka ware aka ce wannan na aƙida ne, sai da aka haɗu aka samu ijma'in malamai da dalilai da a Ƙur'ani da hadisi. Zai wahala ka ji yau shehunan mun nan sun zo sun baka fatawa yau, gobe zai ce maka a ba haka ba ne, dama ban gane ba ne. Dalili ba su ma magana sai akan abin da suka sani, wanda ba su sani ba da ka za su ce maka Allahu a'lamu, je ka gaban wanda ya san shi. To an waye gari wasu sun naɗa kansu, sun karanta jaridu, sun karanta, sun shiga library, sun yi rubuce, kawai sun fito, duk abin da ka tambaye su kai har faɗi ba a tambaye ka ba ake yi, kafin ka tambaye shi ma zai fara baka amsa. Wannan shine babban bala'in mu. Saka ƴan uwa ku dubi wanda ya gama gamsuwa da addini yake kan daidai, ba wanda yau zai fito ya ce eh ba, sai jibi ya zo ya ce a'a, gate zo ya ce eh. Misali yanda abin da ya faru, Allah ya sauke. Wannan shine dai babban bala'i da na aƙidu.
Amin.
Ba zan fita a cikin maudu'i ba. Daga cikin abin da ke kawa shine zaka ga yau mutum ya ce wani kafiri ne, gobe ya ce yaya ne, haka kaga mutum da yana ta dabirce ne. Dalili shine tun farko ba a gamsu da fahimtar ba, ba a samu ilimin ba, ko kuma an samu ilimin amma son zuciya ya shiga ciki. Allah ya tsare mu. Wassalamu alaikum.
Jama'a ku za mu da kira na ƙarshe, ku ya haƙuri, na ƙarshe kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am kola, ya sunan ka, daga nake kira?
Kana tare da Muhammadu Musa daga nan babban birnin Abidjan, Cote d'Ivoire.
Masha Allah, Malam Muhammad Musa, to kana tare da Shak Malam Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa kan wannan layi.
To masha Allah, da farko ina jinjina ga sarki zaki.
Na'am.
Ina kuma addu'a ga Allah subhanahu wataala ya saka ma da alkhairi akan jan ƙoƙari da kake yi har kullum.
Amin, amin, amin ya rabbi. Amin.
Jama'a suna fa'idantuwa sosai.
Nagode.
Bayan haka kuma ina gaisuwa da
Babban malaminmu a Shek Malama Muhammad Nasir Shek Ado Musa akan dagewa wajen fahimtar da mu abubuwan da suka shige muna duhu, suna hiddan muna su ga hili, muna fahimta sosai. Allah ya saka ma Shek Malam Nasir Ado Musa da alkhairi. Allah ya sanya ma ilimin shi albarka.
Allahumma amin wa iyyakum.
Amin.
Na kira ne yi gaisuwa da jinjina saboda wannan shine harkan kira na a wannan shafi na Sarki Zaki, amma ina bibiyar ku ko wani lokaci.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahu akbar.
Masha Allah, masha Allah.
Allah ya saka maku da alkhairi Sheikh Malam Nasiru, ina jinjina.
Amin. Amin.
Mun gode, jazakumullahu khairan.
Allah ya ƙara lahiya ya saya ma ilimi albarka.
Amin, amin.
Ina godiya sosai.
Allahumma amin wa iyyakum.
Assalamu alaikum.
Wa. Shek, na ce kira na ƙarshe kenan, amma ko wani bawan Allah kullun tare da shi muke da wannan kullun, Malam Bello ya kuri, bari mu bashi minti ɗaya.
Alhamdulillah. Na'am, na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Malam Bello.
Eh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, Malam Bello, na ka ce kafi jin daɗi mu kira ka da masoyin Malam Abdul Jabbar.
Sarki Zaki, na ma fata alkhairi.
To, Malam Bello masoyin Malam Abdul Jabbar. To, muna jin ka.
Gaskiya ne wannan, ina yi wa Shek Malam Ado Musa Nasiru Sunna Al-Najeri barka da wannan lokaci.
Yana amsa kuma yana jin ka.
To, astaghfirullah.
Ina mai fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan karatuttuka gaskiya muna jin daɗin sa sosai.
Na'am. Na'am.
Saboda ana tono mana wani abu da aka binne. Ashe ban sani ba wannan Shek Albani ɗin nan mai gyaran agogo ashe dai duk fanko ne.
Ah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ce
Wallahi Sarki Zaki, sai da Malam Nasir Ado Musa a Najeriya wallahi tona mana asirinsa, sannan muka gane ashe duk fanko ne. Duk zaka da an ce ai Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta ko ya da'afa, ashe dai duk dai kawai dai sa mu ake yi a kwali. Kuma dai Sarki Zaki, ka ja magana da nisa da ka gayyato Asadus Sunnah, ai kaga da tuni ya ba da malamin Nasiruddin Albani, da yanzu an wuce gurin nan, da duk rudanin nan ma da ba a zo shi.
Wayyazu billahi, wayyazu billahi.
Ina yi ma fata alkhairi Sarki Zaki, ina gaida Malam Nasir, na gode sosai, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah, mun gode, mun gode.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka.
Jazakumullahu khairan.
To, jama'a, insha Allahu she a same mu next week in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan karatu na Sheikh Rudani na Sheikh Nasiruddin Albani na takwas.
Eh, to.
Amma jama'a, in Allah ya yarda gobe za mu kasance da 'yan Ghana da mareci muna ƙarfe 9 akwai muƙabala da za a zauna akan Abi Talib. Amma muhimmiya kuma ƙarfe 4 za mu zauna da Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa da kuma Malam Garba gidan Sheikh Dahiru Bauchi, sa'an nan kuma da wasu a gidan Chief Imam ƙasar Ghana za mu zauna da su a kan zance da yake kawo mana cece kuce, tashin hankali a ƙasar Ghana, rashin fahimta da aka ce wai da ba a ce ba da shi shugaban ƙasa, shugabar musulman ƙasar Ghana kakaf gaba ɗaya ya taimaka ma arna Christians, bi ma'ana Christians, ya taimaka musu kuɗi, saboda shi ma hujjoji ne da yake gwadawa cewa duk wasu masallatayya da ake ginawa, in dai ya zo ya tsaya gaba za a gina, suna iya su kawo gudunmuwansu.
Rabbi sallam.
In siminti ne, suna wannan ya kawo siminti 100, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo mota ma ya ce ya ba da ƙasa ko nawa ne a gina makarantayya ne, suna taimakawa. An samu lokaci cikin watan azumi babban masallacinmu na ƙasar Ghana kakaf gaba ɗaya wanda Ghana muke gadara da shi, wani babban pastor ne shine wanda ya shafe ya paint wannan masallaci. Irin haka yana kawo mana zaman lafiya. Ghana arne zai iya ya ba musulmi wurin sallah ya ce gashi nan kai, zai iya baka ruwa ma kai alwala kai sallanka, kai akidanka, shi ya akidansa, ba kashe-kashen juna kaman kan da ake yake faruwa a Jos da sauransu. Yasa yawanci wasu ba su san haka ba. Amma ana ganin cewa wai a'a an taimaka musu wurin cewa su ma za su gina coci ɗinsu, amma ba a san abin da su ma suke taimaka mana ba. Saboda yau muna cikin wani tashin hankalin da da za a shiga irin na Jos. Amma ina gani abin da shi shugaban musulmin ƙasar Ghana ya yi hange kenan. Saboda cikin wannan shekara da muka shiga, arnar Ghana wasunsu sun fara tashi har suna nunawa cewa Wai duk musulmi, akwai wani babban school da ake zuwa, secondary ne. Wai duk musulmin da zai yi azumi ya zo wannan ya zo makarantan school, koransa aka yi, aka kore su. Kuma suka pastors ɗin Ghana suka tashi suna faɗan cewa muna da mataimakin shugabar ƙasar Ghana, musulmi ne. To shugaban ƙasar Ghana lokacinsa ya kai zai sauka. Suka ce wai ba su yadda musulmi ya zama shugaban ƙasar Ghana ba, saboda wai musulman Ghana ba su son su, saboda wannan ƙasar Ghana nan ƙasan su ne, ba ƙasar musulmi ba ne. Shi yasa ba su yarda da haka ba. To amma abin da ke da ban sha'awa, shugaban ƙasar Ghana, mataimakin ƙasar Ghana, shugaban Kiristan ƙasar Ghana, shugaban turun ƙasar Ghana, kowa in ya kai gaban shugaban musulmin Ghana yana gurfana, yana tsugunawa ne kasa ya ce babanmu, babanmu, kowa na babanmu.
Na'am.
Abin da suke faɗi kenan. To yanzu waɗanda ke ɓata wannan cewa ai bai dace ba, ya dace, insha Allahu za mu ji maganganun malluma. Ba magana ni da kai ba, magana ni da kai wannan maganan banza ne. Amma aka ce maka maganan malami, ka san ma'aunin Alkur'ani ne da hadisi, Allah ne da manzonsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa in Allah ya yarda gobe, waɗanda ke kuwa kan Facebook nan, masu zage-zage, masu kuwa-kuwa, insha Allahu za mu ga abin da ya dace da abin da bai dace ba, insha Allahu gobe. Shi yasa Shek Malam Nasir zai mun ɗan talikinsa ya mana addu'a a same mu gobe Allah ya yarda.
Eh, kafin mu komo kan karatunmu, a wannan jawabin da kai a yanzu, na san cewa la'alla ina kyautata karatunmu na ruɗani za ta fi tafiya akan tattauna da la'alla da a zo a yi gobe.
Na'am.
Kuma wannan jawabin da ka shigar ya yi tasiri, yana da muhimmanci. Amma abu ɗaya ne ni zan gaya wa duniya, aya ɗaya na Alƙur'ani ya isa komai. Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Ubangiji da kansa ya faɗa cewa Ubangiji bai hana ku wajen ku ɗauki alkhairi ku yi ko ku kyautata ga wa'inda ba su yaƙe ku a cikin addini ba. Allah ya ce walam yukhrijukum min diyarikum, ba su yaƙe ku suka fitar da ku daga gidaddakin ku ba, an tabarruhum, ku kyautata a gare su. Menene albarru? Shine ay tuhsinu ilaihim wa tukrimuhum, ku kyautata musu sannan kuma ku karrama su. Allah ya ce wa tuqsidu ilaihim, ku yi musu adalci. Duk wannan Allah ya umarni ga kafirai fa Allah yake magana. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allah yuhibbul muqsitin. Ubangiji yake cewa lallai yana son masu adalci. Wani abin da shi Chief Imam yayi, Allah kara masa lafiya, abin da musulmai ya kamata su ci gaba da yi kenan. Mu an san mu tuntuni da zaman lafiya ne, an san mu tuntuni da zaman lafiya a nan Najeriya. In ban manta ba, lokacin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana nan a zamanin sa, lokacin na da rai, shugaban ƙasar mu wanda yake arni ana ce mishi ba Kwame ba, a wannan Gawan, Yakubu Gowon.
Eh, Yakubu Gowon.
Gawan ba musulmi ba ne. To amma Gawan ya yi abin da musulunci ya taimaka ta wajen haɗa kai da shauransu. To Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ba da gudunmawa mai ƙarfi, musamman mashi Yakubu Gowon, ta yadda misali aka yi addu'a a zaman ƙasar, wanda wannan jin daɗin haka har sai da ya sa wa ɗansa suna Ibrahim.
Allahu akbar.
Jin daɗin haka ya ce na haifi ɗa na masa takwara da sunanka. Sannan wanda suke tare da shi duk bai hana su yin musulunci ba, saboda wannan kyautatawa da aka yi na nuna cewa lallai Kirista suna da muhimmanci a musulunci, amma in fa sun zauna da mu lafiya. Wannan shine magana. Sannan kuma wannan haka yake a musulunci, kuma ayan Qur'ani ma ta gama magana. Ina ga wannan ayan kawai ta isa ta yi magana. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum. Ubangiji ce wanda yake mana umarni kar mu yi mu'amala da su, sune irin wayannan wanda suke kashe mutane, suke fitar da ku daga gidajenku, suke zaluntan ku. Allah ya ce wa zaharu ala ikrajikum an tawallahum.
Sun yi ƙoƙari suna neman sai sun fidda ku, sun wulaƙanta ku, ya zama kun shiga cikin lamarinsu. Wa'innan kan wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya shiga lamarinsu wannan azzalimi ne. To abin da muke magana a taƙaice ni a nan ina ga ayan Alqur'ani ta gama magana hasima, qadiyya hasima. In dai wani mutum zai magana, babu abin da ya fi Alqur'ani. Kuma zaman lafiya kullum fatansa ake yi. Musulunci addinin zaman lafiya ne. Hasali a rabon zakka ma kanta Allah ya ware wal mu'allafati qulubuhum. Wannan al mu'allafati qulubuhum ɗin nan kafirai ne fa. A wani jawabin malamai sun tafi akan cewa zakka a mutum takwas da Allah ya ce a bayar, akwai wanda ba musulmai ba, amma ana son zuciyarsu ya karɓi musulunci, sai ana musu ihsani don su matso kusa da musulmi. Da da yawa a ƙasashen mun nan, idan aka ce wannan kirista ne zai ga musulmai, tsugunawa yake kwanta a gabansu. Amma masu zafin da'awa, kai musulmin ma an ce maka kafiri, kai musulmin ma an ce jinin ka ya halatta, za mu kashe, za mu yi kaza. To idan kuka bari haka ya shigo garin ku, kasan ku Ghana, to za su haifar muku da bala'i wanda ba ku san yaushe ne
Very good. Na'am.
ƙarshen shi ba. Mu za ku haɗa fitina ba ku san shi ba in kuka bari haka ya zo. Duk wani 'yan zafin aƙida, to a yi amfani da hukuma su dakatar da su kawai, su dakatar da hukuma ta dakatar da su, saboda ba wani magana a tsaya ana ta jayayya akan abin da ana neman sulhu na zaman lafiya ne, ana neman sulhu na zaman lafiya. Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
Insha Allah. Nan kuma karatunmu, Sarki Zaki, insha Allah in Allah ya ba mu iko za mu dawo mu ranar Asabar.
Na'am.
In Allah ya ba mu iko, in Allah ya ba mu iko, za mu dawo mu ran Asabar mu ci gaba da topic ɗinmu na karatunmu na aƙidun Albani, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma wannan topic kowa ya gani, mun wuce wancan zangon, babu wanda ya iya zuwa ya tattauna wani abu akan wannan matsalar da muke tattaunawa. Mun rufe ta. Magana aƙidu, mun buɗe ƙofa ga wanda yake so ya zo mu tattauna magana aƙida. To amma gashi har satin ya zago babu wanda ya zo, alamun shi ma babu wanda da ya zo kenan. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya ba mu ikon faɗin gaskiya. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna ilaykal masir. Allah ka sa mu kaɗaita ka, ka sa mu tsaftace zatinka. Kuma wannan ƴan uwa su sani ba muna yi dan wani abu ba ne, mutane su gyara imanin su, su san su waye ne jagororin su. Tabbas ba laifi ba ne, Albani zai iya kuskure, wani ma zai iya kuskure, amma yanda kuskuren ta zama laifi da aka ɗauke ta aka maida ita alƙiblar da ita za a yi ibada, sai muka ce wannan kuma ba su yi ba. Wannan shine yanda matsalar da aka samu kenan. Allah ya tsare mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Allah ya saka da alkhairi.